Su 'yan siyasa, they are so psychologically. Idan za su yi abu, ba sa zuwa maka rana ɗaya su ce maka kaiwa ne kaza na da kai. Suna bin abubuwa ne mataki mataki. Allah shiga na da shi yasa lokacin da ake ƙoƙarin a kashe Malam Jafar domin a karɓi wannan masallacin ta zama ta masarautar Kano, sai ya kai wani karatu da ake kiran shi gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan gwagwarmayar da ya kai ya sa ya yi baƙin jini a cikin masarauta wanda suke bin masarautu. Ya yi baƙin jini wurin 'yan siyasa, amma har da haka a wannan lokacin ba su ɗauki matakin kashe shi ba, sai da ya ƙara aƙalla shekaru kusan 20 yana da'awa, har sai da kwanan shi ya ƙare. To kai kana malami, kana ƙoƙarin ka bi wani akan son zuciyarsa, kuma an ce kana yi mutane bayani a bari ko a tafi a haka zai yiwu? Allah shiga na da mu. Ni yanzu ko kashe da aka yi na yi kisa ko bai sama? Idan aka ɗaure ni na yi sa ɗauri ko bai sama? Gidan yarin da'awa ma za a ci gaba da shi ko ba gaba? Kai ni wuri guda ka ije ni in ci gaba tasbihi ina kiran Allah, kana ɗaukan bala'i tun a duniya. Da a ce son zuciya mu za mu bi, a lokacin da muka Turai sai aka kira ni one on one cewa idan siyasa kake so za ka yi, za mu je da kai jihar ka mu tsayar da hannunka, wallahi sai ka yi. Idan kasuwanci kake so, duk duniyar da za ka je ba ka da matsala. Idan ainihin wato transport kake so ka yi, za mu fara biyan ka kuɗin da za ka siya luxurious, za mu baka luxurious ka fara da su, amma buƙatar mu ka bi son zuciyarmu. To sai ka bi son zuciyarsu ka ji daɗi a duniya, balle ma babu jin daɗin ko akwai? Ina jin daɗin da zuciya ba ta natse? Ai ba jin daɗi. Ai zuciyar da take jin daɗi ita ne zuciyar da idan ta yi aiki ta gaji za ta kwanta ta yi bacci. Suna iya yin bacci? Ba su iya ba. Allah shiga na da mu. Bin son zuciya ba rai. Sai Annabi sallam ya ce idan mutum lokacin da aka zo da fitinan nan aka ce a haɗa kai a bi sunna, wasu suka ce a'a, a haɗa kai a bi son zuciya. To wanda su ce a haɗa kai a bi son zuciya, Allah zai ɗiga musu baƙi a cikin zuciyarsu, sai su riga kallon abin da suke ba laifi ba ne. Wanda suka ce a wato sun yadda za wato ko da za su rasa abin da suke so, sun yadda za su bi gaskiya, sai Allah maɗaukacin sarki sai ya buga musu ainihin wato wani haske a cikin zuciyarsu bai ba hatta fasira ala qalbaini ala abyad misli safa, sai zukatan mutanen ta zama iri biyu. Mutanen da suka karɓi gaskiya a karan farko, sai Allah maɗaukacin sarki ya sa zuciyarsu ta zama to kamar dutse mai ƙarfi. Duk inda kake buƙatar ka kaɗa karaya domin karɓa su da imaninsu, wallahi su ba za su bi son zuciya ba, sabida Allah ne ka buga musu tambari a zuciyarsu. Allah shiga na da mu. Fala tadurul fitnatu, kuma fitinan nan ba za ta shafi wa'annan wanda Allah maɗaukacin sarki ya ka buga musu tambari a zuciyarsu na imani ba, ba za ta shafe su ba. Ma damatin samawati wal ard, muddin sammai da ƙasai suna nan, wa'inda suka bi san wanda suka bi karantarwa alqur'ani ba su bi san zuciyarsu ba, wallahi fitinan ko ta zo ba za ta shafe su ba. Sai Sallam ya ce wal akar, su kuma ɗayan shauran waɗanda suka bi son zuciyarsu sai mai tunanin za su samu mashi babura ko za su samu wani matsayi a wurin wani mutum. Aswad murbaban kalkudi mujaki. Sai Salim ya ce su kuma zukatansu za ta koma ta zamanto an kibe ta, kuma kibe wanda za a yi Kamar inda ake kifa guga a yi upside down, haka za a yi ma zuciyarsu upside down. Capillary nasu da yake ainihin wato ɗiban jini yana tafiya da shi, to duka za a yi upside down ɗinsu zuciyar shi. Allah shi kare mu da son zuciya. La ya arif ma'rufan, sai ya zamanto baya gane al'amari na gaskiya. Ga gaskiya al'amari, amma wala ba zai rinka ganewa ba. Wala yunkir munkaran, in aka zo musu da abin da bai dace ba kuma wala ba sa iya ganewa, ba su iya ganewa. Da haka kawai sai a rinka jan su, ana jan su, ana jan su, har a kai su ga halaka. Me yasa? Shine son zuciya. Shi yasa akwai ainihin Jami'ar Ulumul Hikam na ainihin wato al-Imam Hafiz Az-Zainuddin Abil Farj Abdurrahman bin Ahmad bin Rajab Al-Hanbali ya kawo wani bayani a wannan gaban wanda yake yana da kyau mu fito da shi fili. Ya ce wa inna ma wasafa al-khulafa'u bir rashidin, lalle an siffanta khulafa'u rashidin, halifofi shiryayyu ɗin nan, sa Abubakar, Umar, Usman, ainihin Aliyu, Sa'ad bin Abi Waqqas, su Ubaida bin Abu Ubaida bin Jarrah, su ainihin Ukasha da shauran gwarazan sahabbai, ana kiransu ne da ainihin su halifofi shiryayyu, li'annahum ariful haqqa, domin su sun san gaskiya, wa qadabi, kuma sun hukunci da gaskiya. Duk wanda ya san gaskiya ya hukunci da gaskiya, to wannan mutumin ana kiran shi wato ainihin ar-rashidin. Wa rashid diddul gawi, shi kuma ainihin wato shiryayye shine kishiyar batacce, wawa. Wal gawi, shi kuma abin da ake kira batacce, man Arafa al-haqqa, wanda ya kasan gaskiya, wa amila bi khilafihi, kuma ya aiki da sabanin gaskiya din. Ga gaskiyar al'amari, wannan wurin sunna ake tabbatarwa, wannan wurin kuma yana son ai shirka da bid'a. Kai kuma kana malami ka ce ka yadda zaka bi wancan. Allah shi kare da son zuciya. A lokacin da ake wannan gwagwarmaya, zuciya na tana tashi saboda hangen wani abu da yake faruwa ko kuma zai iya faruwa. A wurin taro nake ce wani idan kai kaza kaza ba zai iya faruwa, saboda kai baka sani ba, shekara 20 tun kafin mu aure muke gwagwarmaya akan wannan abu, amma me faru? Ya ce shi a bashi, idan ka karɓa za a raba, in aka raba za kuma a karɓi masallacin. An karɓa ko a karɓa? Wanda ya gane ya gano, da bai gane ba aliba kuma aliba wajen ila wajen ila. Wa rashid diddul gawi, shi batacce shine shi wato shi batacce, shi shiryayyen shine kishin batacce. Wal gawi, shi kuma wawa, man Arfa haq, shine wanda ya san gaskiya, wa amina bi khilafi, kuma ya aiki da sabanin gaskiya. Wannan littafin sama da shekaru 700 aka rubuta ta, ni kuma mai tawa nake yi. Wa fi riwaya al-mutadin, yani anna Allah yahdihim, su wanda suke shiryayyu su ne wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da su lil haqqi, ya shiryar da su akan gaskiya, wala yadulluhum an, kuma Allah madaukakin sarki ba zai batar da su akan batawa. Fal aqsam salas, akwai kashe-kashe na abin da ya shafi son zuciya kashi uku. Akwai arrashi, shiryayye, akwai gawi, shine wawa, akwai dalu, shine batacce. Farashi, shi wanda ake kira mutum shiryayye, arifal haq, ya san gaskiya, wattaba'ahu, kuma ya bi gaskiya. Wannan shine mutum shiryayye. Na san gaskiya ne wannan abu, kuma na bi gaskiya din, to wanda ya bi gaskiya shine shiryayye. Wal gawi, shi kuma wanda ake kira batacce, wawa, arifahu, ya san gaskiya, walam yattabi'ahu, amma kuma bai bi gaskiya ba. Wabalun, shi kuma batacce, man lam ya'rifuhu bil kulliya, shi bai san gaskiya ba kwata kwata. Shi in kana neman batacce, in ka samu wannan, ka gama samun batacce. Allah shi kare mu. A wa qawlihi, mala ya ce addu alaiha bin nawajis, kinayatun an shiddati tamassuk biha, wan nawajis al idras, wa iyyakum muhdathatil umur. Al sai ya ce ina muku kashe da bin fararun abubuwa, Fa inna kullu bid'atin dalala, domin duk wata biɗa bata ce. Tahdhira lil ummati man ittaba al umur muhdasa. Wannan kuma tsoratarwa ne ga duk mutumin da yake bin abubuwa fararru. Duk mutumin da yake bin abubuwa fararru, to wannan tsoratarwa ne a gare shi. Wal muradu bil biɗa ma a'rasa mimma la asala lahu fi shari'a. Abin da ake nufi da biɗa shine abin da asali shari'a ba ta yi bayani akai ba. Wa amma ma kana lahu aslun min ash-shar'i yadullu alayhi, duk abin da yake ainihin nuni akan ainihin wato wannan abin shari'a ta ce ayi, to wannan fa laysa bil bid'ati shar'an, wannan abun ba biɗa ba ne, wannan abu ba biɗa ba ne. Akwai karatun da zan yi na buɗaɗɗiyar takarda. Wannan buɗaɗɗiyar takardar za a yi ta ba yanzu ba, sai nan gaba. Kun gane? Idan ka sani, ka sani, in baka sani ba, baka sani ba. Duk mai kallo ya kalli wannan zanen yadda zunci take kenan a yau. Duk mai zane, duk mai ido ya kalli wannan zanen yadda take a zunci, yadda zunci take kenan a yau. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Dole a yi wa mutane bayani akan shari'a. Wannan zanen da kuke kallo, kuna ganin ta kamar fanka. Izala, muna da izala iri biyu a Najeriya. In ka bi izalan Jos, kai musulunci, kai karantar da sunna, kai tauhidi, baka wasan zuciya ba, za ka shiga aljanna. Haka ne ko ba ba? In ka bi Kaduna, ka karanta, kai tauhidi, ba kai tsafi ba, kai bokanci ba, za ka yi mai, za ka shiga aljanna. In ka bi Kaduna, kai tsafi, kai kisa, kai kaza, za ka shiga wuta. Haka ne ko ba ba? In ka bi dariƙa, ba kai sunna, ba kai tsafi ba, ba kai kaza ba, kai kaza ba, za ka shiga aljanna. In ka bi dariƙa, ka je kai tsafi, kai shirka, kai ishrifiya, kai kaza, kai kaza, za ka yi na sai da Allah ya so da kai. Dan haka asali a zuntu sunna guda ɗaya ce, sai ta fashe biyu a lokacin iyayenmu. Da ta fashe biyu, akwai wannan masallaci, akwai masallaci cikin gari. Kun gane? Ta fashe biyu, akwai wannan masallaci, akwai masallacin cikin gari. Lokacin da ta fashe, da mu zo ba mu auren farko ba, kimanin shekaru 20 da wani abu, sai mu tashi. Lokacin da mu je fadan makama mu zauna, muka mai bayani ga abin da yake tafi da mu, sai ya sa mana albarka. Da mu je fadan Wambai, ya ce wannan aikin da ku zo da shi aiki ne mai nauyin gaske, amma za ku yi ɗaukan dutsen farko? Ko mu ce ba za mu iya ba. Ya ce to wannan aiki a ƙarfin ku. Ko sai lokacin sai muna jin cewa in Allah da zai yi. Sai mu zo aka haɗa kan al'umman wannan masallacin da masallacin cikin gari. Da aka haɗa, sai aka ainihin samu tsawon shekaru ana tafiya haka. To malamin kaila a lokacin da mu je wurin shi, sai ya faɗi mana cewa wallahi abin da ku zo da shi mai kyau ne, amma idan har an yadda za a haɗu tsakanin wancan masallacin da wannan, to su abin da suke kallo, wancan ya faɗi wasu kalmomi kuma har yanzu yana kai, idan ya janye zai zo da mabiyan shi su ci gaba da biyayya a gare shi, in kuma bai janye ba to a soke su duka, a zo a haɗu a tafi kalma ɗaya. Kuma raba kan al'umma kafirci ne, raba kan al'umma kafirci ne. Muna wannan bayani a zo ahadin da ahadin da daɗi ba daɗi, shekara kusan 10 ana tafiya a haka. Daga baya waɗanda suke tafiya a wata ƙafa cikin waɗanda suka haɗu tsakanin malamin kai da ainihin limamin wancan masallacin, sai suna jin abin da aka yi musu ba daidai ba ne, suna jin abin da aka yi musu ba daidai ba ne. Sai ya zamanto shi shugaba na gari da isul balad yana jin cewa lallai masallacin nan har yanzu bai yana da id'a a kanta. Shi yasa lokacin da mu je za mu sa wannan murafin ƙofar da aka kira shi a waya, sai ya ce wallahi duk wanda ya taba mushi wannan masallacin, wallahi sai ya batar da shi. A wannan tsarin, in ba ku sani ba, mun je mu sa wancan murafin ƙofar na masallaci da aka sa, ba kuma abin da ya faru. Muka yi haƙuri da halin da muke ciki ya kawo wannan lokacin. To amma ya za a yi abin ya tabbata, burin da ake so ya cika? Shine sai ya ce to tunda an raba wannan, ga ra'isul balad, ga waɗannan 'yan tsohon kafa suna can cewa dole sai sun koma. Na dole sai sun koma. Sai ya zamanto sai an samu matsala, sai ya ce to bari a zo cikin 'yan izalan na Ahlus sunna wal jama'a, bari a ɗauko wani. Idan aka ɗauko shi a kawo shi, aka ɗauko shi a kawo shi nan gidan sarauta, to ana tsammanin za a iya ga waɗannan mutanen.
Ahlus sunna da za a iya ga su. Lokacin da azo aka ɗauko shi, sai muka yi taro kusan so bakwai ko so takwas tare da shi, muke nuna illar abin da zai haifar mana nan gaba. Amma ku mutanen da muke ja muke da ku a nan, kuke cewa abin da muke faɗi muna yi don wane wane ne, ba ma sai shi, saboda shi yana da ilimi ne, ya shahara a wurin ilimi, ya fi ƙarfin kowa. Allah shiga da mu. Da haka ya ku bayan Allah masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu daina bin son zuciya. Sai malam ya ce inna rajula idza taba hawahu wartakaba al-ma'asi duk ya na'am. Malam ya ce inna rajula, duk mutumin da idza tabi hawahu, idan ya kabi son zuciyar shi, wartakaba al-ma'asi, ya zaɓi sabon Allah, dakala qalbuhu bi kulli ma'asiyatin yata'abahu zulmatun. Duk lokacin da ya ka ainihin wato aikata wannan bin son zuciya din, sai a samu wani baki mai duhu sai a sashi a cikin zuciyar shi. Wa idza sara lidhalika iftatana, idan kuma ya kasance haka sai a fitine shi. Wa zara anhu nurul islam, sai hasken musulunci ya tashi a fuskan shi. Mu ko a ganka ta samu hasken imani a zuciyar mu, wallahi da aka bauta mu gidan duniya. Ya ku bayan Allah masu albarka, abinda muka tattauna Allah shi ba mu lada. Idan akwai agaji za su yi su zaga domin neman gudunmuwa, akwai wanda suka zo domin su ainihin wato suke tabbatar mun cewa lallai akwai matsaloli, da haka suna neman gudunmuwa. Ya agaji a taimaka fi su a zaga a neman gudunmuwa fi sabilillah. Abin da muka tattauna Allah shi ba mu lada. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya, Allah ya bari kuma ta, Allah shi kare min son zuciya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullah.